Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce babu gudu babu ja da baya dangane da janye jami'an 'yan sanda daga baiwa manyan mutane kariya a ƙasar. Gwamnatin tarayya ta ce an samu nutsuwa ga Najeriya bayan da aka dawo da ɗalibai da aka sace a jihar Neja. Hukumar kula da aikin 'yan sanda a Najeriya ta bayar da damar ɗaukar sabbin 'yan sanda 50,000 da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da dama. Yayin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta buƙaci a gudanar da bincike dangane da kisan da ake zargi jami'an sojoji sun yi wa wasu mata a jihar Adamawa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran ranan. A yau muna Alhamis, wato 20 ga watan Jumada Thani shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato 11 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar ba zai janye umarninsa na janye jami'an 'yan sanda daga rakiyar manyan mutane a ƙasar ba. Yana mai jaddada cewar wajibi ne a aiwatar da umarnin ba tare da wata tangarɗa ko ɓata lokaci ba. Tinubu ya yi wannan bayani ne a jiya Laraba a Abuja yayin taron majalisar zartarwa na tarayya da aka gudanar a ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa. Tinubu ya gargaɗi duk wani minista ko jami'ai da ke ƙoƙarin kaucewa umarnin, yana cewar duk wanda yanayin aikinsa ya buƙaci kariyar 'yan sanda dole ne ya tuntuɓi sufeton 'yan sanda na ƙasa tare da samun amincewarsa kai tsaye. A cewarsa, shugaban ya umarci mai baiwa shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu da ministan harkokin 'yan sanda Ibrahim Gaidam da babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun da su tabbatar da an aiwatar da umarnin gaba ɗaya. Ya bayyana cewar aikin 'yan sanda shi ne kare rayuwa da dukiyar 'yan ƙasa, musamman masu rauni, ba wai kare manyan mutane ba. Shugaban Tinubu ya kuma ce ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo zai shirya yadda hukumar tsaron fararen hula ta Civil Defence za ta maye gurbin 'yan sandan da ke aikin rakiyar manyan mutanen. Hukumar ta Civil Defence dai na da horo na musamman kan kare manyan mutane kuma suna ɗauke da makamai, a cewar shugaban. Tinubu ya ƙara da cewa za a sake tsara tsarin tsaro domin fuskantar ƙalubalen satar mutane, 'yan bindiga da ta'addanci, tare da tabbatar da an ba da kariya ga al'umma masu rauni. Ya ce duk da cewar za a iya yin keɓantattun tanade-tanade a wasu lokutan, amma jami'an kare fararen hula na da wadatattun jami'ai da za su iya cike giɓin. Shugaban ya kuma buƙaci mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda shi ne shugaban majalisar tattalin arziki ta ƙasa, da ya ƙara wayar da kan gwamnoni da sauran masu ruwa da tsaki kan aiwatar da sauye-sauyen kiwon dabbobi ta hanyar kiwo na zamani. Haka kuma ya umarci ministan kiwon dabbobi Idi Mukhtar Maiha da ya fara aikin tattara bayanai da aiwatar da shirin, musamman a yankunan da ke fama da rikice-rikice. Tinubu ya jaddada cewar aiwatar da kiwo na zamani zai rage rikicin manoma da makiyaya tare da kare rayuwar al'umma, musamman ma masu rauni. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai a Najeriya Muhammad Idris ya bayyana cewar dawowar ɗaliban da aka sace a makarantar Papiri ta jihar Neja ya sa an samu nutsuwa a Najeriya. Ministan ya bayyana haka ne a jiya Laraba lokacin da ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya zuwa fadar gwamnatin jihar Neja domin yin godiya da kuma bayyana jin daɗin dawowar ɗaliban cikin ƙoshin lafiya. Muhammad Idris Wato Muhammad Idris da ya jagoranci tawagar wadda ta samu tarba daga gwamnan jihar Muhammad Umar Bago. Idris ya jaddada cewar haɗin kai tsakanin jami'an tsaro, gwamnatin jihar Neja da al'ummar yankin ne suka taimaka wajen nasarar ceto ɗaliban.
Ya ce ceto waɗannan ɗalibai da suka dawo cikin nutsuwa ga iyayensu da 'yan uwansu wato ya haifar da nutsuwa ga ƙasa da al'ummar ƙasar baki ɗaya. Sannan kuma ya bayyana cewar sun yaba da jajircewar jami'an tsaro da saurin ɗaukar matakin gwamnatin jihar Neja da kuma haɗin kan al'umma wanda ya ba da damar samun sakamakon. Ministan ya kuma jaddada cewar gwamnatin Shugaba Tinubu ta ɗauki tsaron makarantu da kare ɗalibai da matuƙar muhimmanci. Ya ƙara da cewa ya zama wajibi 'ya'ya wato 'ya'yan su samu damar yin karatu cikin tsaro. Gwamnatin tarayya tana da cikakkiyar niyya na ci gaba da aiki tare da jihohi domin ƙarfafa tsaron makarantu tare da tabbatar da cewar irin waɗannan barazana ko ɓarna ga zaman lafiya bata samu wurin zama a ƙasar ba. A jawabinsa, Gwamna Bago ya gode wa ministan bisa ziyarar da ya kai, inda ya yaba wa jami'an tsaro da al'ummar yankin waɗanda suka taka rawar gani wajen ganin an sako ɗaliban. Ya kuma jaddada cewar jihar za ta ci gaba da aiki tare da gwamnatin tarayya domin ƙarfafa tsaro da zaman lafiya. A nan kuma, hukumar kula da aikin 'yan sanda a Najeriya ta sanar da wato bayar da dama domin ɗaukar sabbin jami'an 'yan sanda bayan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni. Hukumar da wato hukumar kula da ma'aikatar 'yan sandan ta PSC tare da rundunar 'yan sandan Najeriya sun sanar da buɗe shafin neman aikin wanda za a ɗauki sabbin jami'ai da suka kai yawan 50,000 bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin ɗaukar su domin ingantawa da kuma ƙarfafa tsaron ƙasar. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Alhamis, ta ce wannan mataki ne daga cikin manufofin gwamnati na ƙarfafa tsaro, inganta aikin 'yan sanda a matakin ƙasa da kuma wato da kuma ƙauyuka, da ƙara yawan jami'an da rundunar wato za su kasance suna bakin aiki a daidai wannan lokaci. Sharuɗan neman aikin sun haɗa da wato sai wanda ya kasance 'yan Najeriya waɗanda aka haifa a Najeriya, waɗanda suke tsakanin shekaru 18 zuwa 25, sannan masu cikakkiyar lafiya ta jiki da tunani, da kuma tsawo da ya kai aƙalla 1.67 ga maza, yayin da mata ake buƙatar tsawo wanda ya kai 1.65 ga mata. Ga masu neman wato waɗanda suke neman mataki na farko, ana buƙatar aƙalla su samu maki 5 na jarrabawar kammala sakandare ta WAEC ko kuma NECO ko kuma makamancinta, kuma ya zamto a ciki akwai darasin lissafi da Turanci a makin da suka samu. Masu neman kujeru kuwa na musamman, wato akwai buƙatar su samu ƙwarewa ta shekaru 4 a ɓangaren da suke nema. Tuni dai aka bayar da damar buɗe shafin wanda mutane za su iya neman aikin ba tare da ɓata lokaci ba. Hukumar ta ja hankalin jama'a da cewar tsarin bai ƙunshi biyan ko sisi ba, tana gargaɗin mutane su yi hattara da taka tsantsan da masu damfara da ke fakewa da ɗaukar ma'aikatan. Sannan ta yi kira ga dukkanin matasa da su cancanta da kishin ƙasa da su yi amfani da wannan dama domin bayar da gudunmawarsu wajen inganta aikin tsaron ƙasar. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal.
Wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kamilu. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allahu. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so insha Allahu za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
Assalamu alaikum jama'a mutanen arziki. Sunana Fatima Garba, kuma sunan kamfani na Zoros Ensemble. Muna nan filin baje koli da ke kan titin Zoo Road. Mun kawo muku kaya kala-kala, akwai jakankuna, akwai takalma, nan muna da kayan gwanjo daga na yara, na manya, har na iyaye ma duk akwai. Bayan an gama baje kolin da za ku iya samun mu a nan Na'ibawa, kwanar masallaci insha Allah. Sannan duk wanda ba sa gari ma, muna da lambar waya da za ku iya ɗauka sai ku kira mu ko kuma na message ta WhatsApp. Lambar shine 090 36 27 59 63. Wayanda kuma suke cikin garin Kano ko kuma Allah ya ba su damar zuwa Kano, muna cikin hall ɗin da ke cikin kasuwar baje kolin. Kuna shigowa cikin hall ɗin, ku irga layi na ɗaya, na biyu, na uku daga daman ku. Stall ɗina na facing layin, za ku gan su da ɗan lights hakan nan. Ina dai facing layin, kuna shigowa layi na uku daga daman ku.
Sunana Jamila Yakubu Tanko, CEO JYT Empire NG, yar koli mai kasuwa da ikon Allah. Muna nan fa International Trade Fair, inda muke baje muku kolin kayayyakinmu, kama daga rigunan sanyi, hulunan sanyi, mayafai, dogwayen riguna, takalma, jakunkuna, kayan na skin care da sauransu. Muna nan a Indo cikin hall, idan kuka shigo layi na uku, shago na huɗu a hannun daman ku. Bayan an tashi daga Trade Fair kuma muna nan a Goron Dutse, number 764 bayan Reka. Ga masu son online delivery, muna tura kaya ko ina, worldwide delivery muke yi ma mu. Za ku iya samun mu through this number 08097158354 ko 09074830792. Mun gode, sai mun ji ku. Ta ku yar koli mai kasuwa da ikon Allah, JYT Empire NG.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta buƙaci a gaggauta gudanar da bincike dangane da zargin kisan da aka yi wa wasu mata guda wato bakwai a jihar Adamawa. Matan dai ana zargin an hallaka su yayin da suka fito zanga-zanga bayan da rikici ya faru tsakanin waɗansu al'ummar ƙauyuka guda biyu, wanda hakan yake haifar da rikice-rikicen da ke rasa rayuka, wato silar rasa rayuka. Da farko dai al'ummar yankin Bachama da Chobo sun zargi cewar jami'an na soji na nuna fifiko akan wasu dangane da rikicin da ke faruwa, tare da haifar da wato wanda hakan ya haifar da tsaiko wajen kai ɗauki da ya yi silar faruwar rikicin. Matan sun fito zanga-zanga tare da rufe hanya yayin da sojojin suka za su wuce, sai dai jami'an sojin suka buɗe musu wuta, ake zargin sun hallaka guda bakwai, yayin da wata majiyar suka ce an hallaka guda tara yayin da wasu 11 suka jikkata. Sai dai daga ɓangaren jami'an 'yan sanda, wato jami'an sojin, sun musanta zargin. A ɓangaren hukumar, wato ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty kuwa, sun buƙaci da a zurfafa bincike tare da gudanar da bincike a kai Domin a cewar su bai kamata a bar batun ya tafi a haka ba. A nan kuma Najeriya za ta ƙulla yarjejeniyar tsaro da ƙasar Saudiyya a matsayin wani wato mataki na ci gaba da yunƙurin magance matsalolin tsaro da Najeriya ke fuskanta. Masana harkokin sha'anin tsaro tsakanin ƙasashe sun bayyana yarjejeniyar ƙawancen tsaron da Najeriya ta ƙulla da Saudiyya a matsayin abu mai muhimmanci, ko da cewar suna cewa ba zai yiwu Najeriya ta dogara da ita ba wajen shawo kan matsalar tsaron da ake fama. A jiya Laraba ne dai ƙasashen biyu suka saka hannu kan yarjejeniyar domin ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin tsaro da ayyukan soja tsakaninsu. Wata sanarwa daga ma'aikatar yaɗa labarai a Najeriya ta ce ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ne ya wakilci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, yayin da mataimakin ministan tsaro Dr. Khalil Albiyari ya wakilci Saudiyya. Najeriya dai na ci gaba da neman hanyoyi waɗanda za su taimaka wajen magance matsalolin tsaro da ake fuskanta. Wannan dai ya faru ne tun bayan da aka ci gaba da fuskantar sace-sacen mutane a jihohin Niger, Kebbi da Kwara, wanda hakan ya tashi hankalin gwamnatin tare da ɗaukar matakai domin ganin an magance matsalolin tsaron da suke fuskantar ƙasar. Najeriya dai ta sha alwashin magance matsalolin tsaron tare da haɗin gwiwar wato ƙasashe waɗanda za su taimaka mata wajen ganin an shawo kan lamarin. Gabanin hakan kuma, wasu mutane ne daga Najeriya suka yi zargin ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, batun da ya tayar da hankalin gwamnatin tarayya tare da musantawa, wanda ta tabbatar da cewar ana samun matsalolin tsaro, sai dai matsalolin tsaron ba su da alaƙa da wani addini ko kuma da suke fuskantar wani addini da daban. A cewar su, matsalolin tsaron da ake fuskanta a Najeriya sun shafi kowane addini da kowace al'umma ba tare da duba bambanci na ƙabila ko jiha ko yanki ko kuma harshe ba. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokanan aiki, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.